Wata matashi tun farkon shekara ta 2024 mun yi ta samun ƙorafe-ƙorafe daban-daban daga unguwanni daban-daban. Akwai wata matashiya wadda ake zargin tana shiga gidan matan aure, shaguna na mata da kantuna, ta nemi su sata, musamman satar waya, wanda kuma ba iya nan abin yake tsayawa ba. Bayan an yi satar waya, in akwai kuɗi a account ko akan sim ɗin mutum, gaba ɗaya a sace. Wani abu an same shi a police station daban-daban, ƙorafe-ƙorafen wanda dabara suke yau idan suka je nan ariyar, gobe sai su je nan. A ita wannan matashiya sun ƙware wajen amfani da adaidaita sahu, wato tana shiga tana ɗaukowa wayar sai su fita a guje, wanda kuma akwai waɗanda take kaiwa na musamman, wanda kuma daga nan wato akwai wanda ake zuwa ake siyar da wayoyi a wurinsu, sannan kuma wanda yake aiki ta ɓangaren transfer shi ma daban yake. Ita ce jagorar wato wannan runduna ta ɓarayi, wanda kuma da ƙorafe-ƙorafen yayi yawa daga wurare daban-daban, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin duk inda take a kamo ta, kuma ko wasu waye suke aiki tare da ita a tattaro su. Ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024, 'yan sanda sun kai ga kama wato Shamsiya, wato wanda aka same ta, wanda daga nan kuma aka dawo da ita ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 da ta gabata zuwa babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Da aka faɗaɗa bincike, ta tabbatar da cewa ita ɓarauniya ce, kuma ta je wuraren ma da ba za ta iya tuna ba dan abin ma da yawa, wanda kuma bincike kai ga an kama waɗansu matasa. Farkon wanda aka fara kamawa wato shine wani mai adaidaita sahu mai suna Idris Yusuf, ɗan kimanin shekaru 23, da ke unguwar Rimin Kebe a nan jihar Kano, wanda ya tabbatar da cewa sana'arsa wato jan adaidaita sahu, kuma shi yake ɗaukar ta wuri-wuri, tana biyan sa kuɗi daga kimanin 20,000, 25,000 kowace rana. Ranar kuma da aka fita ba a yi sa'a ba, akan bi ta bashi har sai an dace sai a biya shi, wanda kuma ya tabbatar da cewa ya san harkar da take ta sata. An kamo wani saurayin ta shi ma mai suna Alhassan Dahiru, ɗan kimanin shekaru 24, da ke unguwar Gama a nan cikin garin Kano, wanda ya tabbatar da cewa tsohuwar budurwarsa ce, wanda ko bayan sun rabu amma sun ci gaba da mu'amala na karɓan wayoyi da yake a wurinta yana kaiwa ana siya. Bayan shi an kama wani mai suna Abdulmajid Haruna, ɗan kimanin shekaru 27, wanda shi wancan saurayin Shamsiya ya kai masa wayoyi na sata ya siya, wanda an samu wayoyi guda shida a wurinsa. Haka zalika kuma an kai ga kama wani matashi mai suna Salim Awwalu, ɗan kimanin shekaru 21, da ke unguwar Tudun Murtala. Salim an kama shi bayan yi mata aiki da yake musamman wato a ba da account wanda ba za a gane ba a karɓi kuɗin mutane, ba da account wanda ba za a gane ba a karɓi kuɗin mutane da sunan za a mayar musu da kayan su, amma fa sai sun ba da kuɗi, wanda a ƙarshe su bi babu ba wayoyin ba kuɗin da suka kai, wanda shi ma ya zo hannu. Gaba ɗayansu su biyar har ita suna babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan jihar Kano, wanda da ke Bompai a nan jihar Kano, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni ita Shamsiya Adamu, 'yar kimanin shekaru 19, da ke unguwar Brigade a nan Kano, da sauran matasan a ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala a gurfanar da su a gaban kotu. Zuwa wannan lokaci mun samu ƙorafe-ƙorafe guda 30 wanda aka tako aka zo Bompai aka shigar, musamman mata sun fi yawa, sannan kuma da kiran waya guda 20 wanda su ma sun ce suna nan tafe, kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu.
Ta je gidana ta ce.
Me ya faru da ke ne?
Budurwar nan ta je gidana ta ce za ta sai jog, bayan nan sai ta ɗauke min wayata ta fita da ita. Da na kira ta buƙaci in ba da 100,000 za ta ban waya. Bayan na tura 100,000 suka ja ni har rijiyar zaki, ƙarshe ba waya ba kuɗi. Sai na ji labari an kama ta. Cikin ikon Allah da na zo na ga ita ce.
Ya kika ji a ranki da ke ga an kama ta?
Wallahi na ji daɗi sosai bisa ma ga dukkan ƙoƙarin da kuke. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Me kike buƙata yanzu? Misali wayarki da kuɗinki, nawa kike nema a wurin su?
Wayata 650,000, kuɗi na 100,000, duka 750,000.
Allah ya kiyaye. Sai wa? Wata ta zo. To ba mu labari, ke kuma ya aka yi?
To wannan Shamsiya ta zo gidana on 29 November, ta ce ta zo makeup. Farko ma dai gidan makociyata ta je ta fara ce, ta ce da Allah tana so a raka ta inda ake yin makeup. To sai makociyarta sai ta haɗa ta da yarinya ka kusan age ɗinta haka. Sai ta ce to ta rako ta gidana. To da suka zo Da ta kawo ta ita sai ta tafi, sai take bani labari, ta ce ai wannan yarinyar ƙawarta ce, an kusan bikinta ma dai take ta bani labari akan ta, ta ce ai ita ma amarya ce, an kawo ta gidan nan kusa, ta nuna min wani sabon gida.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya.
Ta ce amarya ce ita?
Eh, ta ce amarya ce ita, wata bata yi wata ɗaya ba da bikin. An kawo ta nan kusa da mu, take cewa ai yanzu bikin ma da za a yi na dangin mijinta ne, saboda haka mata kwalliya sosai in fito da ita saboda za ta shiga dangin miji.
Ita wannan kenan da
Ita Shamsiya ba. To muna cikin haka ni sai na je zan yi in yi alwala in yi sallah, na bar wayoyi na guda biyu a falo, amma mai aiki na tana falon. To ita ta tsuguna za ta saka wayar ta caji, ita kuma Shamsiya ta ɗauki wayoyi na guda biyu da iPhone da Samsung ta ɗauka akan kujera ta fita. Daman tana ta waya tana cewa ai za a kawo mata kayanta ne, tana yin kwatancen gidan. To sai daga baya na gane masu adaidaita sahun take kwatance, suka zo suka ɗauke ta, suna ɗaukan ta suka yi gaba.
To yanzu me kika fuskanta, da gaske amarya ce kuma ko ya abin yake?
A'a, ba amarya bace ba.
Me kike buƙata yanzu?
Yanzu ni na fi buƙatar wayoyina ma, saboda da akwai abubuwa na crypto ɗina a cikin wayoyina suna.
Oh, kina crypto?
Eh, da akwai wanda bani da passphrase ɗinsu. So idan wayoyin suka tafi, kuɗin sun tafi har abada kenan.
Yaushe za ta fashe?
Ai sun riga sun fashe da kuɗin su ma already.
To ba mu labari, me ya faru ne?
Ranar 12 ga watan nan da muke ciki na Disamba, ta zo ta ce min za a yi mata kwalliya.
Ita wa kenan?
Shamsiya. Ta ce min bikinta za a yi mata kwalliya ta kwana 3. Shine muka gama magana da ita, na ajiye wayata a falo, na tashi na shiga kicin, ta suru wayar ta fito, wuf za ta fita, sai na ce mata bata karɓi namba ta ba, sai ta ce ai already tana da number. Shine ta fita, sai bayan ta fita bai fi da minti 10 ba na duba na ga babu waya, na kira waya a kashe.
Nawa aka sai wayan taki?
385,000.
To yanzu ya kika je da kika ga Shamsiya ta zo hannu?
Na ji daɗi sosai, ina fata kuma insha Allah wayoyinmu za su dawo ko kuɗin wayoyinmu.
Ba mu labari, me ya faru da keke kuma?
Ni ƙunshi mai gidana ya kai ni gidan yayata. Sai yayata ta fita kata bayan ta gama mun ƙunshi, sai ta ce bara ta je ta dawo kawai, ita kuma sai ta shigo, sai ta ce mun mai ƙunshi tana nan, sai na ce ta fita ki dan jira ta. Sai ta ce to ƙunshi za a yi mata ita da yar uwarta. Sai na ce to ki jira ta, sai ga yayata ta shigo har take bare mun ƙunshi.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiyan. Sai take cewa shi wannan na ga ya ki ɗaga ki menene, sai na ce baya tafiya. To me yasa? Sai na ce ikon Allah. Sai yayar tawa ta shigo, ita kuma sai ta fita. Sai suka haɗu, sai take ce mata ya aka, sai ce ƙunshi ta zo amma bara ta je ta mayarwa da wacce ta aro takalmi. Kawai yayar tawa sai ta ce ban waya ki in kira mai gidana in ji an gyara mai a daidaitansa. Wallahi kawai ina duba sai na ga ban ga waya ba.
Wayan nawa aka siye ta?
455.
Ya kika ji da kika ga Shamsiya a hannu?
Ai na yi farin ciki sosai saboda na san wayata ta dawo.
Gaba ɗaya ma kenan. Me yake buƙata?
Ina buƙatar hukuma da ta ɗaukar min hukunci, ta bi min haƙƙina akan abin da ta yi min.
Ga wasu wayoyin can an samu wasu wayoyin, akwai taki a ciki?
Ai babu ita a ciki.
To shikenan. To ke kuma me ya haɗa ku da ita?
Wannan yarinyar ranar 25 ga watan August ta shigo gidana da misalin
Tun watan August?
August 2024 ta shigo gidana ta tambaye ni, "Salamu alaikum, idan Allah ina mai shagon nan?" Na ce mata gani. Sai ta ce mini wai kina yin huluna ne? Sai na ce mata ni bana yin hula, amma tunda ni sabo zuwa ce a layin, ko bara na miki kwatance. Sai na mata kwatancen wani waje. To a cikin kwatancen nan da nake mata ta ɗauke hankali na, ta ɗauke min wayata akan keke.
Nawa aka sai wayan?
210,000.
Yanzu ya kika ji da kika ga Shamsiya ta zo hannu?
Wallahi na ji daɗi sosai da sosai, saboda daman na je na yi report, na yi statement kuma a nan Gogoro Police Station.
Ya labarin wayar taki, an yafe ne ko me yake buƙata?
A sa gaskiya ina neman haƙƙina.
Ni dai yarinyar nan ta shigo gidana ta ce daga nan makwabta take, tunda ba mu daɗe da komawa unguwar ba. Ta shiga, to ni na ganin tunda yar makwabta ce sai na riƙe ta hannu bibbiyu na karɓe ta, hanna ce da yara a ɗaya ko kwaf a haɗa mata ruwan shayi, tunda lokacin mun riga mun karya ba mu gama tashi daga wajen ba. Yarinyar nan na rungume ta hannu bibbiyu a matsayin tunda ta ce yar makwabta ce. Na muna ta kira da ita haka, ashe har ta riga ta hangi wayata ta ɗauka ta fita da waya ɗin.
Ya kika ji da kika ga yanzu an kamo ta?
To ba abin da zan ce sai dai kawai Allah ya shirye su. Allah ya shirye su.
Me kike buƙata?
Kawai waya ta, in Allah Ubangiji ya sa ni dai in na ga waya ta an bani to.
Me kike tunani daga abubuwan da kika ji ya jawo ya ja Shamsiya tana aikata wannan abun? Daga kin ga ke da ganin shekarunki Da kuma kin san cewa yadda ake wa yara tarbiyya, me kike tunanin ya jawo matsala wa Shamsiya ta wannan abubuwa, tunda kin ji dai abubuwan da take faɗa?
Gaskiya ni dai na girgiza akan batun yarinyar nan, kuma wallahi ni tun da yarinyar nan ta ɗauke waya, wata mummunar addu'a ban taɓa ma yarinyar nan ba, saboda ina ganin duka ɗa na kowa ne. Iyaye, Allah dai Ubangiji ya shirya mana, Allah ya shirya mana, Allah ya shirya.
To, me ya faru da keke kuma?
Shamsiya ta zo shagona ƙarfe 12 na rana.
Shagon menene?
Shagon salon ne. Sai ta ce min za ta yi retouching da stretching, har nake cewa to Allah yau ya kawo customer, zan samu ɗan 10,000 na ce. Sai ta zo ta ce min za ta yi stretching, sai na ce mata ta zauna, da mu biyu ne a shagon. Ni kuma waya na yana kan carpet kuma da lulluɓe da hijabi, amma ban san me ya kai idanta ta ga waya a ƙarƙashin hijabi ba.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya. Sai ta yi min ƙarya cewa akwai wani gida a kusa da mu ana yi wa ƙanwarta kitso. Sai na tambayi colleague ɗina, na ce ana kitso ne? Sai ta ce min eh, ana kitso a gidan. Fitar ta biyu ashe ta ɗauki waya tana harin na biyun, bata samu ba. Sai bayan ta tafi sai take ce min kin ga fa ta hau a Daidaita Sahu. Na ce ban ma ji ta ce min a Daidaita Sahu ba. Na zaci ta ce ta shiga gidan makota. Sai na ce ki bar ta, 'yan matan zamani ne, in za su fita ba sa son sa hijabi. Sai da na nemi wayana na rasa, sai makociyata take ce min na ce miki fa ta hau a Daidaita Sahu ta tafi. To kafin an ma da na kira wayana na ji a kashe.
Nawa aka sai wayan?
120,000.
To yanzu ga ki ga Shamsiya kuma ga Bompai, me kike buƙata?
Kawai in na samu wayana to shi ke da, in ban samu ba Allah Ubangiji ya shirye su.
Amin amin. To a taƙaice me ya faru da ke ne?
Ta je ka buga layin Murtala Suya, ta ce ta zo ta yi salon. Sai mai salon ɗin ta ce mata, sai yarinyar Shamsiya ta ce salon na zo, sai mai salon ɗin ta ce to, sai yarinyar, sai Shamsiya ta ce lace. Ta buɗe kanta sai ta ce kai kan nan.
To a taƙaice me ya faru da ke ne?
Ta je ka buga layin Murtala Suya, ta ce ta zo ta yi salon. Sai mai salon ɗin ta ce mata, sai yarinyar Shamsiya ta ce salon na zo, sai mai salon ɗin ta ce to, sai yarinyar, sai Shamsiya ta ce nawa ake salon? Sai mai salon ta ce mun muga kanki. Da Shamsiya ta buɗe kanta sai ta ce kai kan nan naki ba shi da kyau sosai, me kike yi? Stretching take yi. Sai mai salon ta ce ki daina yin stretching, ki dinga yin salon saboda kanki ya lalace. Sai Shamsiya ta ce nawa wancan zoben? Sai mai salon ta ce 500. Sai Shamsiya ta ce kai gaskiya ya yi tsada. Sai mai salon ta ce to tunda ya kusa karewa ba da guda biyu 600. Sai Shamsiya ta ce to bari in je in karɓo kuɗin gurin ƙanina. Tana fita ashe ta ɗau waya ta gudu. Muna binta a baya sai muka ga sun hau a Daidaita Sahu sun gudu.
Wayan nawa aka saye ta?
120,000 aka siye ta.
Ya kika ji da kika an kama Shamsiya?
Na ji daɗi sosai da sosai, kuma ina fata hukuma da gwamnati da kotu ta hukunta ta, kuma muna fata wayoyinmu za su dawo.
Allah ya sa. To ga ka Bompai, me ya faru?
Wallahi ni dai ina kasuwa kamar ƙarfe 5 sai ayi matata ta yi min waya cewar akwai wata ta shiga cikin gidan ta neme ta, ita kuma ba ta nan. To sai 'yata tana nan. Sai ta ce ina babaki? Sai ta ce ba ta nan. Sai ta ce to kawo min ruwa na sha. Kan ta je ta kawo mata ruwa, akwai wayoyin ta iPhone guda biyu, wallahi ta ɗebo. Kan ta kawo mata ruwan ta biyo ta waje, sun hau a daidaita su sun gudu.
Wayoyin sun kai na nawa gaba ɗaya?
Wayoyin akwai ɗaya na siye ta 165,000, ɗaya kuma na siye ta 100,000.
Wa ya tafi da wayan?
Shamsiya.
Ina take?
Ga tana.
To yanzu wa ya gane ta?
Akwai wani yaro a waje yana ɗiban ruwa. To ya ganta ta fito ta shiga can a Daidaita Sahu a guje. Ta fito ta tana kuka, yace ga sun yi titi.
Me kake buƙata?
To ina neman yanzu kuma ɗan sanda ta mana adalci.
Amma yau zan yi ma adalci, gashi ana bincikar ta, kana ganin an fara samuwa wayoyi, kuma da gama an gama samuwa wayoyin aka gama bincike za a gurfanar da ita a gaban kotu, ko shakka babu.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin, to mun gode.
Me za ku kiyaye nan gaba?
To za mu kiyaye, muna dai ta gaya musu. Wallahi su dai dinga kula yallaɓai. To ka san mata kuma.
To jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'ar jihar Kano. Na san yau kuna nan kuna ta jiran abubuwan da za ku gani, musamman bincike da muke yi akan wata matashiya mai suna Shamsiya wadda ta ƙware wajen yin satan mutane. To ni abin tun muna ɗaya biyu uku huɗu har an kai tara, abin ma ba daɗi. Ina ga gaskiya daga wurin masu ƙorafin nan da sun isa haka. Yanzu na shiga mitar da sabon da an zo an cika ofis, ga mutane nan gaba ɗaya mata da magidanta, falon ofis ma duka an cika.
To a taƙaice dai za mu yi a taƙaice, ina ga daga wannan ba sai mun ƙara jin murya kowa ba, wannan mu takaita saboda sun yawa. Dan a yau ɗin nan manyan wanda suka cika ofis, mutane sama da 20 sun kira, su ma suna ƙorafi akan Shamsiya. To a ga ki a babban hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari a taƙaice, ke me ya haɗa ki da ita?
Shamsiya ta zo gidana ta ce min makociya ta ce suka tare watan ta ɗaya, amarya ce.
Da ƙarfi.
Na karrama ta, na kawo mata Fanta da biskit. Na fara soya mata waina Fulani, mata ma yini bata tafi ba. To ni abin da ya ban haushi karrama tan da na yi, kuma ina cikin yi mata wainan fulawa. Har ta ce min ita ciki ne da ita, ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu, kawai sai na ji ta buga gidan ta fice.
Ta gudu?
Ta gudan min da waya, eh, waya.
To dama kin san ta ne da kika?
Ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin.
To daga nan fa?
Daga nan ni dai ban ƙara jin ta ba, sai na ji ana sanarwar an kama ta, da na zo kuma na ga ita ce.
Wayar ta ki ta nawa ce?
450.
Allah ya kika ji da ke ga an kama ta?
Gaskiya na ji daɗin kama ta da aka, ko da wayar bata da ba na ji daɗi, saboda ni butulcin da ta min, na karrama ta kuma ta zo.
Allah ya ina gwani ina so ya zama ɗan sanda. Ke to a taƙaice ke kuma me ya haɗa ki da ita Shamsiya?
Ni kuma zuwa ta yi shago na, ta zo wankin kai. Ta zo wankin kai na 240, ɗayan kuma ƙarama kuma 120,000 ne.
Tashi hankali.
Ta kwashe, sai ce za ta je ta siyi kati, da Allah ta siya kati ne ta wannan ta dawo, sai nuna mata makwabci na ƙasa yana sayarwa. Ako fitan da za ta yashi ta sauka da gudu, kamar mu bi ta wai ashi ta bi.
To da me ta tafi muke yanzu kenan?
Ta tafi da wayoyi guda uku ne. Kuma da ta tafi da shi ɗaya waya, sai aka amfani da ɗaya waya aka suka kwashe 60,000 a cikin account.
Gaba ɗaya. Bayan wayoyin.
Bayan wayoyi sai aka kwashe Dubu ɗari da akwai ta 550,000, akwai ta 240,000, akwai kuma ta 120,000, sai kuma 60,000 da aka cire a account ɗin.
Wayoyin sun kai na nawa da na nawa da na nawa?
Suka sisi kati ne da shi, kuma sai suka ci bashi ne a MTN bayan mun yi welcome back da layukan mu muka samu sun ci bashi, ɗayan ma ɗaya sun ci bashi 5,000, ɗayan layin ma da bashi 5,000 duk suka ci.
To abin ya yi yawa. Yanzu me yake so? Me kike so yanzu?
So nake a hukunta ta, a mata hukuncin da ya dace da ita gaskiya.
Kin ga ki yafe wa kenan?
A gaskiya ni ban yafe ba, ta ɓata min rai.
Ke kuma fa a taƙaice ke ma dan yana da
Ni ma ta zo kwalliya, bayan na yi mata na gama, ta ce min za ta duba, tana ana yi tana fita waje tana dubawa ko wai ta ce min tana jiran ɗinki za a kawo mata.
To.
To bayan an yi an gama an yi mata hoto, sai ta ce min bari ta leƙa waje ta ji ƙaran napep ko ɗinkin aka kawo.
Ko kuna da hoton ta ma kenan?
Eh, na yi mata.
To ita ce ko ba ita ba ce?
Ita ce.
Oke, kin je kin ganta.
Sai bayan ta tafi sannan na Waya ta za ta kai 300, sai kuɗin account 100 plus.
Da me ta tafi miki? A wani unguwa ne abin ya faru?
A Rijiyar Zaki.
To kamar yadda kuka ji dai, gaskiya abin wannan ya yi yawa. Yanzu haka mutane suna ta kira, ana ta zuwa ofishin ma gashi gaba ɗaya shiga. Wannan kaɗan ne ma a taƙaice daga waɗanda suka zo domin ku ji na ya kamata dai waɗanda aka yi musu abin ya yi yawa dai mu takaita iya haka. Saboda haka da zarar an kammala bincike akan Shamsiya, za a gudanar da ita a gaban kotu. Kamar yadda muka ba da lamba, duk wanda yake da korafi kai tsaye zai iya zuwa ɗan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Kuma masu bincike sun duk ƙofa kan bincike da ganin cewa waɗannan mutanen da aka yi musu haka an dawo musu da kayansu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, sannan muna ƙara jan hankalin al'umma a daina bai da mutane. In ka zo bakon da baka san shi ba, yanzu ku duba wancan yadda ta wani hidima har da su fanta su wani ni amma mamaki ba kamar dama irin an daɗe a tare ɗin ne. To Allah da ya kiyaye, amma kula da wanda za a mu'amala da su, kuma a kula da irin waɗannan ba kowa tare da shi ba. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar a gaban kotu. Assalamu alaikum. Me sunanka?
Idris Yusuf.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
A Brigade Rimin Kebe.
Kai me da me kake sha?
Taba.
Wace irin taba?
Wiwi.
Sai kuma me?
Sai kuma ƙwaya.
Wace irin ƙwaya?
Roti.
Me sana'anka?
A dai sau nake ja.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me ya faru aka kamo ka?
Eh, wata yarinya ɗauka ta, Shamsiya an ɗauka ne a babur muka je ta saci waya aka riƙe ta unguwa uku.
Kun fita ya kai sau nawa da ita?
Siya mun fita da ita ya kai so irin 20 haka zuwa 15.
Sau 20. Ba mu labarin wani dabaru kuke yi in kun fita da ita.
Eh to in mun fita ni haka take ce mun in faka ɗan irin kamar dai daga nan zuwa bakin gate, bakin wannan gate ɗin za ta ce in tsaya a wajen, za ta je ta dawo. To zan faka babur ɗina ne kuma ni kaɗai a ciki. Wani da abokina muna aiki. To sai mu tsaya mu jira ta ta je ta dawo. Tana dawowa za ta zo mana da waya guda ɗaya ko guda biyu.
Ta ce mu tafi area, ai mu je wajen receiver da ta siyar da wayar. Idan ta siyar sai a sallame mu kuɗin babur ɗin mu ya mu rabu da ita.
A ina take samuwa wayar?
Na'am?
A ina take samuwa wayoyi?
Eh, anguwa unguwa muke zuwa.
Ke eh, ya ake take samun wayoyi? Siyowa take yi?
A ba siyowa take ba.
Ya ake samun wayoyin?
Ɗaukowa take yi.
Ɗaukowa ko satowa?
Satowa take.
To misali kai nawa ake baka a wannan abu da ake?
Eh, ni kuɗin babur ɗina kawai ake bani gaskiya.
Kamar ana baka nawa ko kamar nawa?
Ni in wuni muka da ita za ta ɗau 20,000 ta bani, in kuma rabin rana muka da ita 15,000, 10,000. In ba ta kyau ba ma wani zubin sai dai ta ce mun in Allah ya kai mu gobe in ta fita za ta haɗa kuɗin ta ban gabaki ɗaya.
Ah, ka ma san abin da ake fita ake kenan.
Eh, ta buɗe na yi abin da ake fita gaskiya.
Me ta buɗe maka?
Ta buɗe ni ta ce mun ga harkar da take, ni ce mata to ba
Eh, ba mu labarin harkar me ta ce ma tana yi.
Za ta ce mun harkar ɗaukar waya take kawai.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Me suna?
Alhassan Ɗahiru.
Shekaru?
24.
Unguwa?
Gama.
Ga ka a Bompai hedikwatar 'yan sanda, me ya kawo ka nan?
Wayoyi ne ake kawo min nake siya na sata.
Ka san na sata ne?
A gaskiya lokacin da ban sani ba, ai kwanan nan na sani.
Sai daga baya ka sani. To ba mu labarin wa yake kawo maka kuma ya ake samuwa wayoyi?
Shamsiya ce take kawo min wayoyi. Daga gida tana cewa tana zuwa gidaje gidaje tana ɗauko wayoyi. Take ɗauko wayoyi take kawo.
Ta kai kimanin shekara nawa take na kama wayoyi?
Gaskiya ni ba haɗuwa ta da ita gaba ɗaya ba mu fi wata 2 da ita ba.
To kai wani alaƙa ne ya haɗa ka da ita?
Ni a Rimin Kebe ne muka haɗu da ita. Da muka haɗu da ita lokacin na nuna ina son ta muka fara soyayya, to kuma da na ga tana kula kulan maza sai na daina mu'amala.
Wahar kula kula maza take yi?
Sai na daina mu'amala da ita. Amma ina roƙon hukumar 'yan sanda na yi na aikata.
Ta kawo maka wayoyi sun kai guda nawa?
Gaskiya wayoyin ne ya kawo min ba su fi guda 10 ba.
Ya kake da su?
Siyarwa nake yi.
Ya kake da kuɗin?
Kuɗin ni in ta kawo min za ta zan siyar mata, sai na je na siyar tukunna ma nake zuwa na bata kuɗin, ɗau riba ta in bata nata.
Kamar ribar ka a kowace waya ana baka kamar nawa?
Gaskiya a riba a kowace waya in ta kawo min ina samun 5,000, 7,000, 8,000.
Allah ya kiyaye.
Sai na je na siyar tukunna ma nake zuwa na bata kuɗin, ɗau riba ta in bata nata.
Kamar ribar ka a kowace waya ana baka kamar nawa?
Gaskiya a riba a kowace waya in ta kawo min ina samun 5,000, 7,000, 8,000.
Allah ya kiyaye. Me sunanka?
Abdulmajid Haruna.
Ban ji ba.
Abdulmajid Haruna.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
A Gama.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
To, waya ce aka bani na siya wanda ba ta gaskiya ba, ta sata.
Guda nawa?
Guda 6.
Wa ya baka wayan?
Abba.
Ya kuke da shi?
Ɗan layinmu ne.
Na?
Ɗan layinmu ne.
Eh, me sana'arsa?
Sana'arsa yana gyaran waya a kasuwan Bata, ni ma kuma a kasuwan Bata nake harkan waya.
To yanzu me ya faru?
To shine da abin da ya faru yanzu.
Eh, me ya faru? Ai gashi a nan ga ko a nan, me ya faru? Ga mana duk abin da aka yi har wayar ta zo hannunka.
To abin da ya faru, Abba sai ya kira ni a waya, sai Allah ga waya nawa za a siye ta, kamar ta kina ko hawi haka. To sai in tambaye shi da kwali, sai ya ce min eh da kwali. Haka in muka yi ciniki sai ya ce to shikenan ba matsala, in ya gama sai ya zo ya same ni sai ya zo an shi kuɗin.
Me maganar kawo kwalin kuma?
To matsalar.
Ka fa gaya mana gaskiya ko?
Ai gaskiya nake gaya ma dama. Kwalin ne kuma sai ƙarshe ba zai kawo ba. Mun gama. Wannan riga na tura kuɗi.
Mu me yasa ba za ka tambayi kuɗin ka ba?
To shine dai Shine dai abin da ban gaskiya.
Tunda ta nan ka biyo. Yanzu me ka fuskanta?
Yanzu na fuskanci gaba ɗaya harkar rashin gaskiya ne gaba ɗayanta muke yi.
Ka sani ai. Ta ina aka samu wayoyi?
Ta hanyar sata aka samu su.
Wa ya sato?
Wata Hamsiya.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Me sunanka?
Salim Awalu.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
Ango Gabas.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Laifin me ka yi?
Classmate ɗina ne ya kira ni a waya ya ce min in tura mai da account ɗina, zai tura min 100,000. To da ya kira wani ce min yayi abokinsa ne zai tura mai, bai faɗa min kuɗin menene ba. Sai na ba tura mai da account number ya tura min 100,000. To da yake normal ma ga magari ina irin kiran shi in ce mai Abba wallahi ban da kuɗi. Yana iya ya tura 5,000, 10,000, 15,000.
Kai to.
Ni ma in ba shi da kuɗi yana iya kira na in tura mai sakamakon classmate ɗina ne. To wannan 100,000 da ya tura min sai ya ce min ɗau 11,000, sai na ɗau 11,000 na tura mai 89,000.
Daga akawun ɗin wa aka turo ma 100,000?
Wallahi daga POS ne, tunda ai da in aka turo kuɗi za a ga wannan ya fa alert ya zo.
To yanzu me ka fuskanta?
Ni yanzu abun da na fuskanta, kuɗin wata aka cuta, aka kirawo ta aka ce ta tura 100,000 an ɗaukan mata waya. Kuɗinta aka cuce ta yi ne aka tura min.
Da me kake sha?
Ni ina shan shisha, ina shan duwa.
Kai gaskiya fa za ka gaya mana.
Wallahi Allah.
Me duha?
Duwa irin masu shan shisha ne suke sha.
Allah ya kiyaye. Me sunanki?
Shamsiya Yusuf Adam.
Shekarunki nawa?
19.
A ina kike da zama?
Brigade.
To ga ki a wajen 'yan sanda, ba mu labarin duk abubuwan da yake yi.
Kawai dai ina satar waya ne.
A kawai ba mu gaya mana yadda kike yi.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka.
Wanne wuri da wanne wuri?
Gaskiya ban san sunan guraren ba, sai dai a kai ni.
Wa yake kai ki wuraren?
Mai adaidaita sahu.
Shi yake kai ki wuraren? Kamar wane unguwa da wane unguwa ake zuwa?
Ni ban san sunan unguwannin ba.
Ke yar wace unguwa ce?
Brigade.
Kuna tsaya a unguwarku?
Mm.
Me yasa ba ku tsaya a unguwarku?
Kawai.
Kin ɗauki tsawon wane lokaci kina wannan abu?
Gaskiya zan yi wata 5 ko 6.
Kina yi. Kamar to za ka ce a taƙaice wayoyin da kika sata, kin saci wayoyi sun kai guda ɗari nawa?
Gaskiya za su yi 20.
Eh?
Za su yi 20.
Ake baki yanzu nan ma sama da mutum 20 sun zo ban fai ba da wannan kes a kanki?
Ni dai sanin da na gaskiya su yi 20.
Ya kike da wayan in kin sata?
Kawai siyarwa nake.
Hmm?
Siyarwa.
Ana sayar da ita kamar nawa ko nawa ko nawa?
50,000, 30,000, 20,000.
Me yake yi da kuɗin?
Kawai kayan shaye-shaye nake siya.
Kamar me da me da me?
Syrup, zai sigari.
Har sigari kina sha? Wancan waye a kusa da ke?
Abba.
Ya kuke da shi?
Kawai ina siyan mai ne.
A wani alaƙa ne ya haɗa ku?
Kawai siyan mai nake yi.
Da wayoyin? Ya ce saurayinki ne a baya har ya faɗi dalilin da ya sa kuka rabu. Me gaskiyar lamarin?
Eh, sai kuma yake siyan mai da waya kawai.
Sai kuma kuna to ke kina da iyaye?
Mm.
Suna ina?
Suna nan.
Sun san wani abin da yake yi?
Gaskiya sun sani.
Sun sani. Ta dalilin me kika ce sun sani?
An taɓa kama ni na kira su.
Sau nawa aka taɓa kama ki a baya?
Gaskiya su bai fi sau biyu ba.
An taɓa kama ki. Akwai wata nadama da yake kina matashiya wadda ya kamata a ce yanzu ke kin gyara rayuwarki ba a ce kin yi aure ko kina shirin yin aure ko kina wani abu dai ko karatu, amma ki faɗa cikin wannan abu, me kike tunanin ya saki a wannan abu?
Gaskiya ba komai kawai.
Wa ya koya miki shaye-shaye?
Ƙawayena ne.
Eh?
Ƙawayena.
To satar fa?
Wata yarinya ce.
A ina take?
A layinmu take.
Allah ya kiyaye. Tun farkon.